Watakan yanzu dai maganar musu ya ƙare, maganar cece kuce ya ƙare. Watakan Donald Trump da kansa ya riga ya fito ya declaring cewa Iran dai is one of the most powerful country in the world. Da kanshi ya riga ya declaring, maganar musu ya ƙare, maganar ja in ja ya ƙare, maganar je in dawo ya ƙare. Ya ce bai taɓa tunanin Iran ta da irin wannan ƙarfin a duniya ba, kuma ba su taɓa tunanin cewa Iran za ta iya retaliating a irin wa'annan ƙasashe a ƙanƙanin lokaci da missile ba. Shugaban ƙasar Amerika ya jaddada cewa sun rasa wata ƙasa ne a bayan Iran, su waye da su waye a bayan Iran, su waye suke goya ma Iran baya. Ba su taɓa tunanin Iran za ta iya irin wannan yaƙin a lokaci ƙalilan ba. Ya ce bayan sati 2 da ya wuce, ya ce kafin a fara yaƙin nan suna tunanin za su shiga yaƙin nan su gama shi a cikin kwana 3, kwana 4, in yayi wuta a ce sati ɗaya. Amma gashi wannan yaƙin yana dragging ɗinsu zuwa kusan, gashi wannan yaƙin yana dragging ɗinsu sati 2, yana neman ya dragging ɗinsu zuwa kusan sati na uku kenan a wannan yaƙin. Inda ya ƙara tabbatar da cewa Iran tana da ƙarfi sosai, kuma Iran irin makaman da ta harba ma ƙasashe a ƙasashen Larabawa da sauransu, su Dubai da su Kuwait da su Saudi Arabia da su ina ne gaba ɗaya na ƙasashen Larabawa, ya ce bai taɓa tunanin Iran tana da irin wannan ƙarfin da ta iya irin mai da wannan martana a cikin ƙanƙanin wa'annan lokutan ba. Yanzu dai dukkan wanda suke tunanin cewa Iran ƙaramin ƙasa ne, ba ta da ƙarfi, to Iran ta ɗauki lokaci mai tsawo tana gina kanta kafin ta kai wannan lokacin. Duk ƙasan da ake so a gina ta sai an ɗauki lokaci mai tsawo ana jajirce da kishin 'yan ƙasa da kishin shugabannin ƙasan. Ba wai kishi a baki ba fa ku dinga cewa muna kishin ƙasa, a'a, sai kun dage kun yi kishi irin na shugabannin ƙasa, kuma shugabannin ƙasan sun samu haɗin kai ga wurin 'yan ƙasansu kenan, matan mutanen talakawan ƙasa kenan, kafin a kai irin wannan nasara ɗin. Iran ta kai wannan nasara ɗin nata ne a shekara 49 da ta yi. Shekara 49 ta yi tana gwagwarmaya, tana faɗi tashi, tana ƙere-ƙeren makamai, ta cije, ta sai da komai nata da jin daɗin politician ɗin ƙasar da komai, duk wani abu da kuka sani na ƙasan suka sadaukar da shi akan ta yaya za su gina ƙasansu. Shine suka mai da hankali wurin ƙere-ƙere, wurin technology da sauran wasu abubuwa. Dukkan wasu makamai da kuka sani Iran da kanta take kirka. Har Iran ta zo ta kirkira wani hatsabibin drone wanda shi the most dangerous drone a duniya, shi na kiran shi Shahed kenan, wanda duk wani air defense system, duk wani abu, wani rocket da yake bugo su ba ɓoye ma wannan rocket din yake, wannan drone din kenan, ba sa iya bugo shi. America ne kawai take da rocket ɗin da ta iya harbo shi. Shi kuma wannan rocket ɗin dala miliyan 4 ake sai da dukkan rocket kwara ɗaya. Iran kuma nata drone ɗinta dala 20,000 ake kirkiran drone guda ɗaya. To ka gaya mun, ta za America ta dinga amfani da rocket ɗin dala miliyan 4 akan drone ɗin dala 20,000? Ta ya za a yi haka? Ai asarar ta yi yawa. To shi yasa su karan kansu America suka tabbatar da cewa Iran tana da ƙarfi sosai. Kuma tun kwanaki shugaban ƙasar America ya faɗa, ya ce ya san ƙasar Iran tana da technology kuma suna da ƙarfi, amma ba su kai ƙasar America ba. Yanzu da kanshi ya zo ya faɗa, bayan neman taimako da suka dinga yi don ƙasashen duniya su taimaka musu, suka ki taimaka musu. Kowa na tsoron kara ɓata ƙasansa, kowa na tsoron kai shiga matsalar economic a duniya. Watakan yanzu yanzu nan a cikin daren nan, yanzu yanzu nan a cikin daren nan, watakan ƙasan Iran tana nan tana lugudan wuta a wasu sassa sassa daban-daban a cikin ƙasan Isra'ila, wanda take amfani da wannan makaman nata masu linzami, wanda za ta harba guda ɗaya sai ya yi nisa, ya kusa zuwa inda aka harba shi, sai ya watse ya rabu da yawa gida-gida, ya je ya kai hari wurare daban-daban. Ita nan tana ma ƙasan Isra'ila lugudan wuta da wa'annan rocket rocket ɗin nata cikin daren nan yanzu yanzu nan. Inda kuma ta ƙara gaya ma America cewa fa wannan Strait of Hormuz ɗin nan fa yana nan a buɗe, kuma kowane jirgi zai iya zuwa wuce, amma dai banda jirgin ƙasan America da jirgin ƙasan Isra'ila da kuma jirgin ƙasashen ƙawayen ƙasan America da ƙawayen ƙasan Isra'ila, su ne kawai ba za su wuce ba. Kuma an tabbatar da haka tunda ko jiya jiragen Turkey sun wuce, babu abin da ya same su, an ƙyale su sun wuce. In dai kun san cewa ku ba ƙawayen ƙasan America ba ne ko ku ba ƙawayen ƙasan Isra'ila ba ne, jirgin ruwan ku zai iya zuwa zai wuce ta wannan Strait of Hormuz din, wanda duk pressure inda ƙasar America take nema a yanzu shine a balla wurin, a buɗe ta zaman cewa kowa zai iya wucewa, har da ƙasar America da sauran ƙasashe ƙawayenta, kuma wurin ya dawo ƙarƙashin tsaron ƙasar America, wanda ita za ta yi control ɗin wurin nan nan gaba, kar Iran ta ƙara cewa za ta ƙara barazanar rufe wannan wurin. Shine wannan pressure ɗin ƙasar America ta ɗaura kan cewa a zo a taimake ta domin a buɗe wurin nan kuma a ƙwace shi, wurin ya dawo ƙarƙashin control ɗin ƙasar Turawa kenan. Wanda kuma Iran ta ce sai dai a mata, babu wanda ya isa ya mata wannan katsalandan ɗin a cikin ƙasan ta kenan. Wannan Strait of Hormuz ɗin yana cikin ƙasan Iran ne, Iran take da iko da wannan wurin, nata ne halak malak, ba wanda ya sai zai ƙwace mata. Amma mu dai abin da za mu ci a nan gurin, sai dai Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya a duk duniya baki ɗaya. Duk wani abu da zai kawo mana tashi hankali, Allah ya dakatar da mu daga gare sa. Duk mai ƙoƙarin tada hankali a duniyar nan, Allah ya maida masa bala'insa a kansa, ba akan kowa ba, ya koma kansa.